Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaranmu na safiyar yau Litinin 29 ga watan Janairun shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na safiyar yau Litinin ɗin. A cikin labaran ne za ku ji yadda Kwankwaso ya tofa albarkacin bakinsa yayin da ake raɗe-raɗin komawarsa jam'iyyar APC. Sannan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kyakkyawan alƙawari wa 'yan Najeriya. Ga labaran dai kamar haka.
Cewa gwamnatin Najeriya na shirin ƙaddamar da kwamitin mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Hukumar NDLEA ta ayyana neman wata sarauniyar kyau yayin da ɗan ƙasar Brazil ya haɗe ɗaurin koken guda 60. ECOWAS ta ki amincewa da ficewar ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso daga cikinta. A ƙasashen ƙetare ko za a ji cewa Biden ya sha alwashin ɗaukar fansa yayin da aka kashe sojojin Amurka guda uku a Jordan. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Litinin wadda take zama 17 ga watan Rajab shekara 1445 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan Janairu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin tarayya za ta kaddamar da waɗansu kwamitoci guda uku na mutane 37 na ƙasa kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata a Najeriya, tare da bayar da shawara kan mafi ƙarancin albashin sabo da za a riƙa amfani da shi a ƙasar nan. Taron wanda aka shirya gudanarwa a gobe Talata a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja da ƙarfe 12 na rana ya biyo bayan amincewar shugaban ƙasa Bola Tinubu. Wata sanarwa da mai magana da yawun ofishin sakataren gwamnatin tarayya Segun Amusan ya fitar ta tabbatar da manema labarai hakan a daren jiya. A cewar sanarwar dai, kwamitin zai kasance ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya Alhaji Bukar Gwani Aji, wanda za su tattauna kan batun sabon mafi ƙarancin albashin a Najeriya. To nan ma dai gwamnatin tarayya ta bayar da umarni a dakatar da aikin sake gina titin gabas zuwa yammacin jihar Rivers daga yankin Eleme zuwa yankin Onne ba tare da wani bata lokaci ba. Ministan ayyuka Dave Umahi ne ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da manema labarai a birnin Fatakwal a jiya Lahadi. Umahi ya bayyana cewa umarnin ya zama wajibi ne bayan amfani da kayan aiki marasa inganci da aka gano dan kwangilan na yi. Ministan ya kuma bayyana bakin cikinsa akan yadda aikin yake tafiya rawainiya tun bayan da gwamnatin tarayya ta biya kuɗi da ya kai naira biliyan 33 gabani a gudanar da aikin, saboda haka ya ce ba za a lamunci dukkanin wata gazawa ba. Wasu ɗalibai guda shida na cibiyar Alkur'ani ta tsangaya da ke garin Gubio sun gamu da ajalinsu a sakamakon fashewar wani abu a kusa da tsangayar tasu da ke karamar hukumar Gubio a jihar Borno. Al'amarin dai ya faru ne a ƙarshen mako a wani kango da ke kusa da tsangayar tasu da ake hada-hadar karafa da sauran kayan gwangwan. Bayanai sun bayyana cewa dai da alama mai harkokin kayan gwangwan ɗin da kuma karafa ya tattara wasu karafa ne wanda suke tattare da abubuwan fashewa da ba su kai ga fashewa ba kafin su zo masana'antar tasa. Al'amarin da ya sanadiyar rayukan yaran da suka kasance almajirai tare da jikata waɗansu da dama. Idan za a yi tunawa dai, ko da makon da ya gabata wani bam da aka bayyana cewar ya tashi ya yi ajalin waɗansu babban 'yan ƙungiyar Boko Haram a yankin Korau da ke karamar hukumar Damboa a jihar Borno. Alamu sun nuna cewa ƙarancin kayayyakin aikin sanya idanu na kawo cikas ga binciken 'yan sanda hakan masu garkuwa da mutane a faɗin ƙasar nan. Bayanan sun nuna cewar da 'yan sanda suna ci gaba da dogaro ne da wata na'ura ta bin diddigi ta ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan, wanda hakan ya ke haifar da tsaiko wajen gudanar da bincike da kuma kama masu garkuwa da mutanen. Idan za a yi tunawa dai, jami'in hudar jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi a shekarar da ta gabata wani shirin safe na gidan rediyon Wazobia ya yi kirarin cewa jihohi 36 na Najeriya na dogaro ne kan na'ura guda ɗaya kacal wajen bin diddigi da ke birnin tarayya Abuja. Har ila yau dai, majiyar 'yan sandan ta shaidawa jaridar Punch cewar nagartattun na'urorin sun daina aiki tun a shekarar 2021 saboda gazawar hukumomi na biyan waɗansu kuɗaɗe na tafiyar da na'urorin. Adejobi a cikin wani sako da ya wallafa a shafin X a ƙarshen mako ya Ta kalubalen da ake fuskanta. Ya bayyana cewa rundunar na ƙoƙarin ganin ta samu isassun na'urori masu bin diddigi, inda ya shawarci iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su da su je wasu kamfanoni masu zaman kansu da suke da fasaha ta bibiyan na'urori domin tabbatar da ganin an bi diddigi kan sakamakon binciken 'yan sanda, wanda hakan zai sa a ɗauki mataki na gaba. Ita kuwa hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ayyana neman gwarzuwar al'adu ta kyau ta ƙasashen renon Ingila ta Najeriya ta shekarar 2015 zuwa shekarar 2016, Mrs. Oludola Adenoye, inda aka bayyana neman taruwa a Jallo a ranar Lahadi saboda ana zargin tana fatocin miyagun ƙwayoyi. Mrs. Aderinoye dai ita ce ta kafa wata gidauniya mai zaman kanta da ake kira da Queen Christmas Foundation. Mai magana da yawon rundunar hukumar ta NDLEA, Mr. Femi Babafemi, ya bayyana hakan a birnin tarayya Abuja, inda ya bayyana cewa tsohuwar sarauniyar ta kyau din ta tsere daga gidanta da ke Lekki a can jihar Lagos, yayin da jami'an tsaro suke neman taruwa a Jallo. Ya kuma bayyana cewar hukumar ta NDLEA ta kai sumame gidan nata da ke yankin Orange Estate a Lekki ranar 24 ga watan Janairu, biyo bayan waɗansu bayanan sirri da aka samu cewa tana mu'amala da waɗansu haramtattun kayayyaki da suka kasance miyagun ƙwayoyi, yayin da ta ya bayyana cewar binciken hukumar zai ci gaba domin tabbatar da ganin an samu dukkanin abubuwan da ake zargi. Hotunan ɗalibar aji huɗu na biya ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wacce masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da ita kuma suka kashe ta, sun sake karaɗe dandalin sada zumunta na X bayan da 'yan sanda suka bayyana sunan wanda ya kashe ta. Rundunar 'yan sanda dai ta bayyana cewa ta kama wanda ake zargi da hannu wajen yin garkuwa da Nabiya kuma ya hallaka ta. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewar an kama Bello Muhammad, dan shekara 28 a duniya, dan jihar Zamfara, ranar 20 ga watan Janairu da muke ciki na 2024 a jihar Kaduna, tare da kuɗi da ya kai naira miliyan 2,25,000 da ake zargin cewa su ne kuɗin fansan da aka yunkurin biya. A nan take da 'yan sandan suka fitar da wata sanarwa game da hakan, inda masu amfani da shafin X suka bibiyi sanarwar kuma suka bayyana damuwarsu akan al'amarin. Sun yaba wa 'yan sandan kuma suka buƙace su akan su ƙara ƙami wajen magance matsalolin garkuwa da mutane a Najeriya. Hukumar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS kuwa ta bayyana cewa har yanzu bata samu wata sanarwa daga ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso ba game da aniyar su ta ficewa daga ƙungiyar. A ranar Lahadi da shugabannin ƙasashen guda uku na yankin Sahel suka ɗauki matakin ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai dai kuma a sanarwar da hukumar ta ECOWAS ta fitar a birnin tarayya Abuja a yammacin ranar Lahadi, ƙungiyar da shugaba Bola Tinubu ke jagoranta ta ce tana kan aiki tare da ƙasashen guda uku domin dawo da tsarin mulki. Ta bayyana dagewa akan cewa ƙasashen na ci gaba da kasancewa masu muhimmanci a cikin al'umma, kuma hukumomin shugabannin ƙasashe da gwamnatoci sun jajirce wajen ganin an samu sasanci dangane da rikicin siyasa da ake fuskanta a ƙasashen. Ta agogo na cewa ƙarfe 6:09 a garin Yakasai da ke karamar hukumar Bichi a can a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Hakan kuma take a unguwar Yakasai da ke tsakiyar birnin Kano. A dakacin.
To barkanku da kasancewa tare da mu a cikin labaran namun safiyar, da fatan kun mana subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa. A cikin labaran da kun ji yadda abubuwan ke ƙara faruwa a faɗin Najeriya da kuma duniya baki ɗaya, inda muke kasancewa tare da ku a yau da kullum a safiyar yau Litinin 29 ga watan Janairun shekara ta 2024. Haka zalika za ku ƙara sauraron mu a cikin labaranmu na hantsi, yayin da al'umma dama ke tofa albarkacin bakin su ganin yadda farashin dala ke ƙara ƙaruwa a faɗin Najeriya, inda masana tattalin arziki ke alaƙanta hakan da ci baya da kuma yadda farashin naira ke ƙara wargajewa a faɗin ƙasar. Sai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce suna nan suna ganin cewa yadda za su yi ƙoƙari su dawo da darajar naira a faɗin ƙasar. Sannan ya magantu ganin yadda ya samu tattalin arzikin Najeriya a cikin wani hali, inda ya ce yana nan yana yiwuwar ganin yadda za a dawo da tattalin arzikin Najeriya da kuma darajar naira a faɗin ƙasar. Al'umma dai da dama tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum farashin dalar ke ƙara ƙaruwa a faɗin ƙasar. Sai dai masana sun bayyana cewa nan ba da jimawa ba farashin dalar zai faɗi ƙasa warwas a faɗin Najeriya da ma kewayenta baki ɗaya.
To madalla, za a iya kallon labaran na Barka da Asuba kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1.
Ana ma kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran na barka da asuba zai tsallaka ƙetare, inda wani hari da jiragen yaƙi marasa matuƙa suka kai wani sansani a ƙasar Jordan ya kashe sojojin Amurka guda uku a ranar Lahadi, inda shugaban ƙasar ta Amurka Joe Biden ya yi zargin mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran, ko kuma ya sha alwashin cewa za a hukunta dukkanin wanda ya kai harin. Wannan dai shine karan farko da aka kashe jami'an Amurka da mummunan hari a yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan fara yaƙin Isra'ila da Hamas, kuma al'amarin zai kara tayar da zaune tsaye a rikicin da ke faruwa. A cikin wata sanarwa da Biden din dai aka fitar, ya bayyana cewa yayin da muke ci gaba da tattara gaskiyar wannan hari, mun san cewa ƙungiyoyin mayaka masu tsatsauran ra'ayi da Iran ke marawa baya da wanda suke aiki a Siriya da Iran su ne suka kaddamar da wannan hari. Shugaban ya kara da cewa za mu gurfanar da dukkanin wanda ke da hannu a gaban kuliya a lokaci guda kuma ta hanyar da muka ga dama muka zaɓa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Masana tafiyar da harkokin masana'antu sun yi hasashen samun sabon tashin farashin kayayyakin masarufi a kasuwanni a Najeriya saboda ci gaba da faduwar darajar naira kan dalar Amurka. A ranar Juma'a da ta gabata dai naira ta sake faɗuwa zuwa 1420 a kan kowace dala a kasuwannin canji na bayan fage. Shugaban ƙungiyar masu harkokin masana'antu a Najeriya, Francis Moshe, ya shaida manema labarai a ƙarshen mako cewa naira yanzu haka ana canjar da ita akan kowace dala ɗaya akan sama da 1400 a kasuwar bayan fage kuma ta tsawon kwanaki, wanda ya ce hakan zai haifar da tashin goron zabi na farashin kayayyaki a Najeriya, kuma hakan zai yi tasiri a salon tafiyar da tattalin arziki na Najeriya. A cewar sa dai sauyin yanayi da ake samu a kasuwannin hada-hadar kuɗi ya sa masana'antun da wuya su iya tsara manufofinsu na dogon.
Yanzu kuma sai a kasance tare da mu a cikin labaranmu na wasannin ƙwallon ƙafa da ma sauransu.
Demokuraɗiyyar Congo ta tsallaka zuwa wasan kusa na ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2023 bayan da ta doke Masar a bugun da kai sai mai tsaron raga a ranar Lahadi. An kammala wasan farko da ban mamaki dai da kuma ban sha'awa da Masar ɗin ta yi nasara da ci 1-1 dab da tashi daga wasan. Wasan na biyu kuma ya gaza samun mai zira ƙwallo, inda ƙungiyoyin guda biyu suka nuna ƙwarin gwiwa. Daga ƙarshe da Congo ta samu nasara da ci 8-7 jimilla a bugun da kai sai mai tsaron raga. Tun da farko dai ƙwallon da Muhammad Bayo ya zira ya sa Gini ta ci Equatorial Guinea da ci 1 mai ban haushi a ranar Lahadi da ta gabata don tsallakawa zuwa wasan kusa na ƙarshe na gasar ta AFCON ta 2023.
Sai kuma hasashen masana yanayi na Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Da Allah Gwarzo da ke arewacin Kano da kuma Katsinan Dikko za a fuskanci yanayi ne na hazo da budewar rana sama-sama kan ma'auni 32, yayin da Maidugurin jihar Borno da kuma jihar Gombe su kuma da suke arewa maso gabashin Najeriya ake sa ran za a fuskanci yanayin zafi akan ma'auni na 34, yayin da a kudancin Najeriya Enugu ake sa ran za a fuskanci yanayin rana kan ma'auni 37. Ike da cin jihar Lagos kuwa da birnin Ibadan a jihar Oyo ana sa ran za a fuskanci tsananin zafi ne akan ma'auni 39. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Nairobi a ƙasar Kenya ake sa ran za a fuskanci ruwan sama akan ma'auni na 24, yayin da Accra ƙasar Ghana ake sa ran za a fuskanci budewa rana akan ma'auni na 30. Mai kamar ta yau 29 ga watan Janairu a shekarar 2014, sanatoci kusan 11 na jam'iyyar PDP a Najeriya suka sauya sheka zuwa jam'iyyar adawa ta APC. Haka kuma a rana irin ta yau 29 ga watan Janairu a shekara ta 1996, shugaban ƙasar Faransa na wancan lokaci Chirac ya sanar da cewar Faransa ba za ta sake yin gwajin makamin nukiliya ba sakamakon da ta tarwatsa na'urarta ta shida kenan mafi girma a yankin kudancin Pacific. A ƙarshe, a wannan rana mai kamar ta 29 ga watan Janairu a shekarar 2013 aka tsinci gawakin giwaye guda 10 a wurin ajiya da ke ƙasar Malaysia.